Ni mutumin da ya shekara 50 zuwa sama, in ba ɗan birni sosai ba, zuwa 60, 70, 80, kowaye a arewacin Najeriya, babarsa ba ta da satifiket ɗin firamare. Na'am? Wani ya taɓa ƙalubalanta wasu professors da suka zo da tijai, ana ta surutu, sai ce duk wanda babarsa a cikin taron nan take da satifiket na firamare je kawo mana. Amma kuma sun haifi professors, doctors, saboda me? Aikinsu suke yi a cikin gida na tarbiyya. Yanzu ko da muka fito tare da matan, sai aka bawa nani, nani ce take riƙe yakka, ba mai ilimin ba. Da haka sai ka ga dokta ta haifi ɗaɗan ƙwaya, saboda aiki take wa gwamnati, ba aikin kula da ɗan take yi ba. Nani ta barwa ta dinga nana masa mari har ya girma. Yes, da can ba sa aiki, a gida suke zaune, sai dai su kuli-kuli, su yi mafici, su man gyaɗa, su alewa, sana'a su kenan ta gida, suna kula da mu, suna tarbiyyar mu, amma ba su da ilimi, amma za su ce ka tafi makaranta, in ka dawo kuma za su yi maka faɗa in baka je ba. To da haka suka haifi manyan mutanen da Najeriya take takama da su. Yanzu kuma da mata suka yi ilimi, suka fito waje, suka yi karatu, kaso 90 na mata waɗanda suke da ilimi wala ba su da 'ya'ya nagartattu. Wani suke wa fatawa. Za ga mace ta bugu, akara makalla, ai mana addu'a. Ce me ya faru? Ce wallahi yaran shaye-shaye suke. Ce a'udhu billahi, shaye-shaye kaɗan ma kenan. Akwai wacce ma abin takaici malam, ɗanta ya koma Kirista. Akwai wanda abin takaici, wani yarsa ta koma Kirista saboda ta tafi London ko ta tafi Amurka karatu, ta aiko baban wasiƙa, ta ce baba, na canza addini kuma na auri Kirista. Ya ce me? Ina zuwa. Ya biza ya bita. Ta ce Amurka ne ba a ɗaga murya, da na buga nan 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 za a zo a tafi da kai, ka gaishe min da iyali. Sai juya ya dawo. Ta ce a gaishe min da yan uwa, a ce muna gaisuwa, wata ran na samu lokaci na zo da mijina. Nan Amurka ba a ɗaga mace murya, ba a nuna ta da yatsa, yanzu nan sai a kama ka a tafi da kai. Ta yayyo kwana kuma karatu ya tura ta, saboda bai bata tarbiyya ta addini ba, al'adun Turawa aka cusa mata. Ta tafi ta ga kuma Turawan yadda suke ba sa sallah, sai ta juye ta daina sallah. Kai fa ba haka babanka ya maka ba, ba haka babanka ta maka ba, shaidar karatunka ta Najeriya ce, kuma da haka ka zama president ko vice president, da haka ka zama gwamna, ka zama dan majalisa.